Kyau, mun ji daɗin zaɓen da aka yi, domin ga ɗan Yarbawa a gurinsu muka sauka, sun mana halacci, sun mana zumunci, shi yasa muka tawo tare da shi ya rako mu gida. Gashi zai wa al'ummar jihar Kano godiya domin sun haifi ɗaɗan albarka, ya je ya yi kamfen kuma Allah ya ba da nasara akan abubuwan da ya je. Masha Allah, ɗan Yarbawa, ai wa jama'a sallama.
Salamu alaikum. To, Hausa na ƙarami ne, amma ba abu da sai faɗa sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda wannan zaɓe da an yi a gari mu a Edo. Alama zaɓe mai kyau ne, kuma alhamdulillah mutane mu ya tsaya da ƙarfinta ya ce abu da yana so shi ne sa bata. Kuma alhamdulillah wannan nasara abu da yana yi je yana yi daɗi da raina shine na wannan nasara ba wai nasara Obaseki kawai da mutane gari mu ba. A'a, nasara kuma again na duka wanda ya yarda da cewa shi dan Kwankwasiya ne. Ya yarda Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the father of the fatherless, shi ne jagoran shi a duniya a siyasa wannan. Ya yarda da duk policies na Kwankwaso cewa shine policies wanda zai uplifting mutane mu, zai gyara mu, alhamdulillah. Kuma ina tabbatawa da mutane cewa in dai za su yarda su yi abu da mun yi a gari mu, ba tsoro, ba ji kunya, ba ji tsoro kowa, saka tsaya abu da kana so gaskiya ne shine sa a baka. Wallahi insha Allah only sky will be our limit. Kuma alhamdulillah Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda ya je gari mu, akwai Hausawa wanda yana da yawa a waje mu, amma ya tsaya ya ce ga hanya sa abi, duka ya yarda sai bi hanya. Kowane kungiya wani Hausawa ya je yana ce wai shi ma ya gya waje sai ya mu kere ne, barawo ne, ba Hausa ba. In dai Hausawa mai kyau ne, ya yarda da Obaseki, kuma Obaseki wono shine mun karɓa, kuma insha Allah abu sai insha. Kuma ina kira duka Hausawa da duka wani ya yarda dan Kwankwasiya ne, kun ga abu da mun yi a gari mu. In kun yarda an yi muku shege, ba ruwan mu, amma ina ka yarda saka saya saka gi ba tsoro, wallahi tallahi sai ya baka. Kuma alhamdulillah Nigeria wannan insha Allah duka kowa sai karɓa Kwankwasiya, dai mu sama Kwankwaso and Kwankwasiya first. Salamu alaikum.